Me yake faruwa a Saudiyya ne tun bayan ɗarewar Yarima Muhammad bin Salman kujerar sa ta Yarima mai jiran gado? Ake ganin sauye-sauye ta ɓangarori da dama. Wasu sauye-sauyen ba sa wa musulmi daɗi, musamman ɓangaren da ake zargin yana kwaikwayon Turawa akan wasu al'amura. Sai dai a ɗaya ɓangaren, ɓangaren addini, yana shan yabo domin ya lashi takobin yaƙi da tsatstsauran ra'ayi na aƙidar Wahabiyanci, aƙidar kafirta musulmai, wanda an sha jinsa ya fito yana bayyanawa cewar a Wahabiyanci wato Turawa ne suka taimaka wajen kafa fikira ta Wahabiyanci domin taimakon a siyasarsu. Don haka ya lashi takobin cewar lallai lallai za a dawo a yi addinin Musulunci yadda yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta hanyar jawo dukkanin musulmi na duniya a zo a yi tafiya tare da su kafaɗa da kafaɗa. Ya lashi takobin kafa wata ƙungiya wadda za ta zamo ta haɗo malamai na duniya wanda za su dinga yin duba, suna yin nazari akan hadisai na Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, suna musu fassara wadda take irin wadda salafus salih suke a kanta, ba fassara ta tsatstsauran ra'ayi na aƙidar Wahabiyanci ba. Ko a baya-bayan nan an ga wani abin mamaki, shine a yayin da ƙungiyar Rabiɗatu Alamil Islami ta duniya wadda take zaune a birnin Makka, shugabanta wato Dr. Muhammad Al-Isi, aka gano shi ya gayyaci wato halifan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wato Sheikh Muhammadul Mahi, zuwa garin Makka, kuma aka dawo masa da kujerar mahaifinsa wato Shehu Ibrahim Inyass kenan. Kuma abin da aka ga cewar lallai lallai sauyi ɗin nan da Muhammad bin Salman ya lashe takobin kawowa, an fara ganin alamarsa. Wato shafin Rabiɗatu Alamil Islami ya rubuta cewa istaqbala ma'alil aminil am ra'isa hay'ati ulama'il muslimin, ra'isu hay'ati ulama'il muslimin الشيخ Dr. Muhammad Al-Isi bi maƙarrin Rabiɗa fi Makkatil Mukarrama. Ma'ana wato babban aminul am, wato shugaban hay'atu ulama'il muslimin, Sheikh Dr. Muhammad Al-Isi ya karɓi baƙuncin wato samahata ra'isul ittihad Islami al-Ifriqi, wato shugaban ƙungiyar haɗin kan musulmi na Afirka, wato ya karɓi baƙuncinsa a maƙarrin Rabiɗa, wato matabbatar Rabiɗatu Alamin Islami kenan a Makkatul Mukarrama. Ya karɓi baƙuncinsa, wato shine Al'allama Muhammad Mahi bin Sheikh Ibrahim Inyas. Ya ce wa bahathal janibani subula ta'awunar Rabiɗa, wato ɓangarorin guda biyu sun bincika wato tafarkun da wato ita Rabiɗatu Alamin Islami za ta haɗa kai su yi taimakekeniya wal ittihad da kuma ita wannan ƙungiya ta haɗin kan Afirka ta musulmi, wadda suka ce allazi yatba'uhu aktharu min mi'ati miliyon muslim fi Ifriqiya. Suka ce sama da mutum miliyan 100 ne musulmi suke bin wannan ittihad ɗin wanda Shehu Muhammadu Mahi yake shugabanta, wanda a baya ba a saba ganin haka ba. A baya ana sifanta 'yan Tijjaniya, 'yan faida da cewa su kafirai ne, amma yau gashi suna tabbatarwa da cewar musulmi sama da mutum miliyan 100 suna bin Shehu Muhammadu Mahi a Afirka. Ko a baya-bayan nan abin da Wahabiyawa suka yi ƙaurin suna wajen yaƙi da shi shine maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An hangi shugaban limaman Makkatul Mukarrama gaba ɗaya, wato Imam Abdulrahman As-Sudais, a wani ɗan kilif na bidiyo yana yin bayanin maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda za ku gani gashi na danna muku. Ya ku ‘yan uwa masu girma, zance bai gushe ba a inuwar sirar abin zaɓi, aminci ya tabbata gare shi da gaisuwa. Kada mu manta cewar muna cikin wani wata.
Wanda abubuwa masu girma da yawa na tarihi suka tabbata a cikinsa. Watan Rabi'ul Awwal ne, bisa saɓanin masu tarihi, a cikinsa ne aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam. An haifi shiriya, wato kasantattu sun tabbata cikin haske, bakin zamani yana ta farin ciki, yana ta yabo. Mafi kyau daga gare ka ya Rasulallah idona bai taɓa gani ba. Mafi kyau daga gare ka wata mace bata haifa ba. An halicce ka baka da wani aibi ya Rasulallah, kamar an halicce ka yadda kake so. Saboda haka wannan shine yanki na jawabin da wato Imam Abdurrahman As-Sudais yayi a wannan ɗan takaitaccen bidiyo akan maulidin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ba a saba ganin irin hakan a ba. Kamar yadda aka hangi limamin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar Maulidi, wato ranar Juma'a kenan, inda ya gabatar da huɗubarsa gabaki ɗayanta a kan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wadda huɗubar ga ta kamar yadda ya gabatar da ita.
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Ya ce dukkan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga talikai. Na shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah, babu abokin tarayya da shi. Ina tabbatar da haka, ina kaɗaita shi. Na shaida Annabi Muhammadu bawansa ne, manzansa ne. Allah kai salati kai salami afsa annabinmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kai salami gare shi da yawa. Ya ku muminai, ku ji tsoron Allah, ku faɗi magana katari. Ya ku muminai, Allah ya girmama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya girmama shi akan 'yan adam gaba ɗaya. A cikin nasabar mutanensa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam abin kewayewa da girmamawa da kulawa ta Ubangiji, don shimfiɗa ga aiko shi, don bayyana matsayinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sha'ani babba. Shine addu'ar babansa Annabi Ibrahim, shine bishara Annabi Isa, shine abin da mahaifiyarsa ta gani na Amina, ta ga haske lokacin da ta haife shi, ya haska mata haka tangun Sham, nuni zuwa abin da zai faru na haske a cikin rayuwarsa, zai zama shiriya ga mutane. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa haske ya zo muku daga Allah da littafi mai bayani, wanda Allah yake shiryar wanda ya so da shi ya gane tafarkun shiriya, ya shirye su zuwa tafarki madaidaici. Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe idanuwa da wannan haske, ya buɗe idanuwa makafi da kunnuwa wanda suke kurame. Wutar Farisa ta mutu, ƙoramar Sawata ta ƙafe. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɓata kaidin Ashabul Fili a wannan shekara ta yiwuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani yanki ne na huɗubar da ya gabatar, wanda wannan galibin abubuwan nan duk da yake faɗa, wato abubuwa ne da aka saba jin su a gurin tarukan maulidi, wanda tabbas wannan sauye-sauye da ake gani yana ƙara haskawa al'ummar musulmi cewan ana da fica na haɗin kai, domin dukkan rarrabuwar kan nan wato ta samo asali ne daga can Saudiya, inda suke ƙarfafar Wahabiyawa, wanda su kuma Wahabiyawan nan suke ganin cewa su kaɗai ne musulmi, wanda duk ba su ba ba musulmi ba ne ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa kan musulmi baki ɗaya. Ma'assalam.